Premier Radio.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. An haife ni a 1960 a unguwar Kabara a cikin Kano a Najeriya. Na fara da karatu wanda muke fara shi a nan cikin gida a makarantar mu ta nan ta cikin gidan Kabara, inda aka fi saninsa da gidan Ƙadiriya. To kuma daga nan na shiga Islamiyya ta Ma'ajiddin ta Sheikh Nasir Kabara wanda ke Gwale. Nan kuma na yi makarantar Aliya a ilimin addinin Musulunci mai zurfi ta Shahuci. Daga nan kuma sai Bayero University, inda na yi karatu, wato bincike karatu na musamman akan luga ta Larabci. Kuma alhamdulillah duk a wannan a tsawon waɗannan lokacai ana yin wancan, kuma babban namu na gida ba, muna yi a gaban malamin namu Sheikh Muhammad Nasiru Kabara tsawon wannan lokaci har kuma Allah ya karɓe shi.
Allahu akbar.
To kuma alhamdulillahi an sami dangantaka ta ƙaruwa a ilimce da manya-manyan malamai daban-daban a duniya, kamar a Sudan, kamar a Libya, kamar a Masar da sauransu. To kuma alhamdulillahi har yanzu dai ana cikin wannan fage na abin da ya shafi ilimtarwa da kuma hidima ta ilimi na addinin Musulunci da sauran abubuwan da suka dangance shi. Shi yadda aka tashi a nan, malam ya yi yawace-yawacen neman karatu da yawa a ƙasa, a guri daban-daban. Saboda haka ya je ya samu abubuwa. Saboda haka mu da ni da na tashi, zama abin da muka samu mun samu a gurinsa, sai kuma muna haɗawa da abin da ya shafi harkar ilimi na zamani. Saboda haka in ka haɗa abin da za ka ɗauka na lokacinka na can tafiye-tafiyen makarantu na zamani da kuma abin da za ka zo ka yi a gida, sai ga baka da lokacin da za ka ƙara ma wani abu akan wannan. Saboda haka alhamdulillah abin da aka samu mun samu, an samu a gurinsa, mun kuma samu a karance-karance da muka yi na waje.